أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بعد، والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ne ake tunanin daren yau shine daren Lailatul Qadari, kamar yadda da yawa daga cikin malamai suka tafi kai. Duba da irin matsayi da falala da daraja da Lailatul Qadari take da shi, muke so mu tunasar da junanmu dangane da shi wannan dare mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana: "Lailatul Qadri khairun min alfi shahr." Daren Lailatul Qadri, yin ibada a cikinsa ya fi ka yi ibada a wata 1000, wanda ya kai kusan shekara 80 da wani abu. Malamai sun yi maganganu akan yaushe ne Lailatul Qadari, amma magana da mafi yawa suka tafi a kai shine a daren 27 shine daren Lailatul Qadari, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda zai nemi daren Lailatul Qadari, ya nemi daren Lailatul Qadari a daren 27 na Ramadana. Haka ma a Abu Dawud da Ahmad da Tirmizi duka sun rawaito daga Ubay bin Ka'ab cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa su sun yi sallah ko sun yi ibada a wani dare, ya ce wannan daren ban mance ba, shine daren 27 a cikin goman ƙarshe na Ramadana. Wannan yake nuna maka kenan da yawa dalilai sun nusantar da cewa 27 shine abin da aka fi rinjaya a kai, shine daren Lailatul Qadari, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ta faɗin shi a Alƙur'ani, ya ce: "Fiha yufraqu kullu amrin hakim." Allah maɗaukakin sarki ya kira ta da lailatul mubaraka. Duba da haka, akwai buƙatar 'yan uwa su tsaya su bauta wa Allah maɗaukakin sarki a wannan daren. Wataƙila ka dace da cewa shine daren Allah maɗaukakin sarki ya baka falala ta yin bauta ta kusan shekara 80 da wani abu. Sahabbai yadda suke ɗaukar darajar daren Lailatul Qadr, shi yasa Nana Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ta ce: "Ya Rasulullah, in na dace da ganin Lailatul Qadr, in zan yi addu'a wacce zan yi?" Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da Nana Aisha. Kai ma a yanzu addu'ar da ya kamata ka riƙa yi kenan idan wannan dare ya shiga har ya ƙare. Kai, in ma ba daren bane, a koyaushe ka riƙa yi, dan baka san sanda zaka dace da ita ba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sannan bayan wannan addu'ar akwai ayyukan alkhairi duka da ake so ka yi, domin duk aikin alkhairin da kai a wannan daren ya dace da wannan daren, ya fi duk wani aikin alkhairi da za ka yi a koyaushe ne a tsawon rayuwarka. So akwai buƙata mu dage. Wasu daga cikin malaman suka ce ka samu sallan asuba a jam'i ta daren, ka samu sallar isha a jam'i, to insha Allahu ka dace. Sai ka hada da addu'a, mai wa ƙasar mu addu'a ta neman zaman lafiya, tsanani da muke ciki, mu yi addu'a Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu shugabanni na gari, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu da za mu aikata a nan gaba da wanda ma muka aikata a baya, na sallah ne, na azumi ne, na sada zumunci ne, kowane irin aiki muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana.